'Yan amana, ga takamaimai abin da ya faru tsakanin Bellingham da alƙalin wasa Munera a yau, inda Real Madrid ta yi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Real Madrid ta zubar da kyawawan maki guda biyu a gidan Osasuna, inda Barcelona za ta iya hawa saman teburin La Liga da zarar ta yi nasara a kan Rayo Vallecano a ranar Litinin, tunda Atletico Madrid ta yi kunnen doki da Celta Vigo har gida da ci 1-1. Sai dai abin da ya fi ɗaukan hankali a wasan na Osasuna da Real Madrid shine jan katin da aka bawa Jude Bellingham. Shin menene Bellingham ya yi har aka bashi katin? Alƙalin wasa Montero ya bawa Jude Bellingham jan kati ne kai tsaye bayan cacar baki da maganar da Jude Bellingham ya furta. Biyo bayan wannan kalamai da ya furta ne an jiyo Movistar, wanda suke da alhakin sauti da duk wani magana da take faruwa a filin wasa na La Liga, suka rawaito abubuwan da ɗan wasan ya faɗa. A cire magana adawa, Bellingham ya furta bayanai ne bayan an ba Osasuna bugun tazara, inda alƙalin wasan ya zuciya ya ba wa Bellingham jan kati tare da korar shi daga cikin filin. Wannan jan katin shine jan kati na biyu da ainihin shi Bellingham ya samu. An jiyo ɗan wasan Bellingham yana cewa da Turanci cewar ya gafara ya bashi waje, da Allah can gafara. Kalaman dai haka suke nuna alamai ɗan wasan ya faɗa. Inda shi kuma da yake alƙalin wasan ɗan ƙasar Spain ne kuma yaren Spain ya fi ji akan Turanci, sai ji kamar yana mai ashariya da Turanci. Wadda da za mu furta ta shi kanshi wannan bidiyon za a iya sutale shi daga kan Facebook. Shi alƙalin wasan ya yi tunanin cewa tabbas wannan abu ake faɗa. Shi sa ya zuciya sai ya ba wa ɗan wasan jan kati. Yayin da shi kuma magana ya yi da Turanci wacce take nuna cewa gafara can da Allah can. Wannan magana ce wacce gaskiya ko ina ka furta ta mutum zai iya tunanin ka zage shi ne. To amma kuma ya aka iya, ya riga da ya bashi jan katin. Jim kaɗan da tashi daga wasan, Bellingham ya yi magana inda ya ce, "Magana nake yi da kaina ba da rafali ba, an samu rashin fahimta ne kawai. Idan kuka duba faifan bidiyon za ku ga komai, ban zagi kowa ba, kuma kai tsaye ma ba da shi nake magana ba, magana ce kawai ta ciki nai." Inda Bellingham ya ce, "Ina buƙatar adalci a yau, ba zan iya cin abinci ba," in ji Bellingham. Kafafen sadarwa na zamani sun cika da tattaunawa akan batun, duba da yadda Real Madrid suka ci karensu babu babbaka lokacin da wasa yake musu kyau. Sai dai shi kanshi Jude Bellingham ya karkare da cewar, "Ina ba wa abokan wasa na haƙuri saboda na sanya su cikin yanayi mara daɗi kuma da wuya." To amma shi gogon naku Ancelotti cewa alƙalin wasa bai gane yaren Turanci ba ne. Ai kun ga wasan dai, ba zan ce komai ba akan rafali, ina so na fito akan benci a wasanmu na gaba. Yayin da gidan talabijin na Real Madrid, wadda aka fi sani da kanwa uwar gami, ta hannun wakilinsu cewa suka yi, wannan hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta zama rashawa kawai suke yi, kuma mun gani a wasan Osasuna 1 da Real Madrid 1. Shi kuwa Ancelotti cewa yi ba zai ci gaba da magana ba, ya sallami 'yan jarida inda ya gaba, inda baya so ya samu matsala a wasan na gaba. 'Yan amana, yanzu da wannan kunnen dokin da aka yi da kuma jan kati a tumatuman ƙungiyoyin Real Madrid da kuma Atletico Madrid, yanzu dama ta rage wa Barcelona shine su ci wasansu na gaba domin hawa teburin La Liga. 'Yan amana, kuna ganin za mu iya kuwa? Kada ku manta, gudun ya da ƙanin wani ake a wannan La Ligar. Domin kuwa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Ni dai na san za mu yi nasara a ranar Litinin Allah ya kanmu. Duk da cewa Rayo Vallecano kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna da Getafe ne, amma kuma nasara za ta tabbata duba da a gida muke. Ko ya kuka ce, 'yan amana? A huta lafiya.